Malam, kusa akwai maman Nabila ce daga Kinkinau. To Kinkinau nan muna da guda biyu. Ko da Kinkinau ina ganin cikin gari, Kinkinau kuma ta can ma sabon gari kenan, hanyar bypass. Take cewa malam da Allah, malam, tambaya na shine mata masu wa'azi da faɗakarwa a gidan rediyo, muryar su ba al'aura ba ce? Kuma hakan ya kamata?
Wato shi kullum abin da ake magana, malamai sun yi saɓani dangane da abin da ya shafi muryar mace. Wasu malamai sun ce almar'atu kulluha auratun, gabaki ɗayanta ita duk wani abin da ya fito daga gare ta al'aura ne. A nan wasu malamai suka ɗauki a matsayin al'aura cewa muryar mace al'aura ce. Su a gurin waɗannan malaman bai halatta ta fito ta yi labaru ba, bai halatta ta fito ta yi karatun alkur'ani maza su ji ba, bai halatta ta fito ta karantar wasu mazan suna ji ba. An tambaye su aka ce musu to ai akwai suna na Aisha suna karantarwa, suka ce ai wa'annan ummahatul mu'minin ne. Tunda dama Allah ya riga ya ce wa'annan iyayenku ne. Ina fatan fahimci wannan. To saboda haka sai ya zama a nan wajen sai wasu malamai suka ce a'a, ita almar'atu auratun, al'aura ce ga baki ɗayanta, ma a da wajen hawa kaffaiha, wanda fuskanta da kuma tafin hannunta, da hannunta nan da fuska, su wa'annan ba al'aura ba ne.
Na'am.
Za ta iya fitowa tana tafiya ana ganin hannunta haka iya wuyan hannu zuwa ƙasa. Wasu suna ganin a sa ma safa idan akwai wani abin da zai fitinti mutane irin su zobe su awarware da waye da sauransu. Sannan kuma sai fuska. Shi yasa wasu suna ganin idan mace kyanta ya kai kyau, daga cikin abin da ke wajibi akan ta ta sa niqabi. Amma idan babu wani abu ba komai, za ta iya fita in dai har ba wani abin da za a fitintunu da ita ba ne ko wani abu mai kaman haka. To a nan wajen sai malamai suka ce to a wannan far'in su kuma sai suka tafi akan ai sautin mace ba al'aura ba ne.
Tunda an ce fuska da tafi hannu ne kawai al'auran mace.
Yawwa, wani ba al'aura ba.
Ba al'aura ba.
Sai suka ce to ayan haka ne, tunda murya ai ba daga baki take fitowa ba, to ita ai tana daga cikin jinsin abin da yake na me, na wajahi.
Eh.
Saboda haka su a gurin su wannan ba al'aura ba ne.
Eh.
Akwai wasu malamai kuma sai suka ce ai duk ma magana al'aura magana gaggan jiki ake yi, maganar sauti a nema masa mahallinsa daban. Ina fatan fahimci wannan. To saboda haka ni a gurina da karatun da binciken da na yi, sautin mace ba al'aura ba ne, kuma sautin mace al'aura ne.
Na'am. Akwai inda ke zama ba al'aura ba, akwai inda ke zama al'aura.
Yawwa. Kuma ko karatun alkur'ani take yi, ko labaru take yi, ko waƙe take yi, komai dai abin da take yi, akwai inda sautinta zai iya zama al'aura, akwai inda ba zai iya zama al'aura ba.
Na'am.
Saboda ai Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tashi mana bayani an gane da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa wa iza sa'altumuhunna mata'an min wara'i hijab.
Fas'aluhunna.
In aka ce fas'alu, ai za a tambaya. An taɓa yin su'alin da bai da jawabi?
Na'am. Yana da jawab.
Yana da jawab.
Eh, su'ali an taɓa tambayar da ba ta da ba a mai maka da amsa ba yau wai.
Kuma ba hadisi ba mai da amsa ba, tunda Allah ya ce fas'aluhunna min wara'i hijab, to kaga kenan in za su yi tambaya su yi tambaya, amma su ba su amsa ta me, tsakanin su akwai hijabi. Yanzu al'aurar ta gangan jiki ne, maganar sauti fa za su iya ba da amsa. To wannan ba da amsa da za a yi, sautin su ba al'aura ba ne a wannan lokacin. Haka nan kuma da yawa daga cikin mata an samu hadisai da dama. Gashi nan wata mata ta zo ta tsaya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maza suna zuwa jihadi, maza suna sallar juma'a, maza suna kaza, mu mata me aka shirya mana? Ko manzon Allah ya bata amsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara mata, ya yi musu magana, ya ce ya nisa, ya ce ya ku mata, ya ma'asharin nisa, ya ce tasaddaqna, ya ce ku yi sadaka, fa inni ra'aytukunna aksara ahlin nar, na gan ku kuka fi yawa a gidan wuta. Wata mata ta tashi ta tambayi manzo Allah, tace saboda me, saboda me, saboda me yasa muka zama mu ne muka fi yawa a gidan wuta? Wannan sautin nata da ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda al'aura ne ba za ta tambaya ba. Amma nuktar da aka kawo magana akan al'aura na muryar mace shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya manzon Allah, ya gaya wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fala takhda'ana bil qawl fayatma alladhi fi qalbihi marad. Kada ku yi lauje a cikin zance. Al-ikhda'u bil qawli, akwai muryar mace ko a waya ce idan ta yi maka kawai ka san akwai matsala. Ina wata mace wannan. Saboda haka irin wannan muryar da ake wa mai gida ba irin wanda ake wa mutanen gardawan waje ba ne.
Eh, au to.
Yawa mai gidanki kadai aka saki yi wa irin wannan muryar.
Eh.
So ina fatan bai wannan. To saboda haka idan mai gida za a yi magana da shi, za a dan taushe murya, a dan sa mata AC, a rage mata volume, kana ta gana ji aka maka lahu, a rage mata volume, sannan a dan samu wani dan tomtom yana dan tashi da wani dan turare sai a fesa mata.
Na. Eh. Ah. Eh.
To ita murya idan ta je kunnen mai gida, wani lokaci kana tsaye ma haka ji bari ka dan zauna.
Ah.
To irin wannan muryar ita matarka ce za ta yi maka. Amma idan mace ta je kasuwa za ta sayi abu, malam nawa ne wannan?
Mhm. Mm.
To wannan muryar ba al'aura ba ce.
Okay.
Amma idan ta je tana masa to yanzu kai alak, to idan ana samun wannan an samu matsala.
Na'am.
Ina fata bai wannan.
Samun wannan an samu matsala. To kaga daga nan ta zama murya, ta zama al'aura. To matar da za ta yi labaru babu wannan a cikin layinta, saboda ba mutum ɗaya take wannan ba, bata ma fuskanci mutum ɗaya ba, balle har ta gane cewa awa za ta yi ikhda'u bil qawl. Matar da za ta karanta Alqur'ani baya cikin wannan. Ko da a ce kai zaka ji daɗin muryar, ka ji daɗin karatun nata, ita dai ba makasudin ta ba ne ta lauyar da kai.
To kenan a nan mala yanzu su idan mata yanayi na faɗakarwa ko wani abu ya same su, to niyyar su ce nan ne yanzu samun lada ko zunubin suna kan niyyar su.
Yawa, su dinga magana Yana kan niyyar su, amma kuma ita kanta muryar ai za a fitar da ita fitarwa irin na karatu da wa'azi. Yanzu yadda nake karantarwa a gidan TV na, haka nake magana da iyalina. Ai mallan kaje ka samu ni henar da suna na daidaita na hausahu, sannan nake magana da su. Yawwa, yawwa, ba za ka bari kuma muryar TV inda zaka zo kai wa'azi kuma ya zama ita ma haka zaka je kana ta kana To kaga yasa ɗauka kuma yau an samu wata matsala.
To Kana ta ihu tsakaninka da mata ko?